Shehu ya ce bismillahir rahmanir rahim.
Sallallahu ala nabiyil karim.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
To jama'a, assalamu alaikum.
Shehu ya ce jama'a, assalamu alaikum.
To muna dai ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki
Shehu ya ce muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki
da ya sake kawo mu wanga lokaci.
Da ya sake kawo mu wanga lokaci.
Shine lokaci na zagayowar watan azumin Ramadan.
Shine lokaci na zagayowar watan azumin Ramadan.
Kuma kamar yadda an ka saba,
Shehu ya ce kuma kamar yadda an ka saba,
insha Allah in irin wanga lokacin yayi,
in irin wanga lokacin yayi ya zo,
to shehu yakan ɗan sake ma jama'a tambihi
Shehu yake sake yi ma jama'a tambihi
akan irin muhimmancin shi
akan irin mahimmancin shi
da kuma irin falalolin da ya ƙunsa.
Da kuma irin falalolin da ya ƙunsa.
To akan haka, yanzu ko yanzu ya kamata
To akan haka, Shehu ya ce ga ko yanzu ya kamata
a ɗan a sake tunatar da mutane
a sake tunatar da mutane
akan irin waɗannan abubuwan.
Kan irin waɗannan abubuwan.
Saboda kuma kowane lokaci
Saboda kowane lokaci
kuma ana ci gaba da samun jama'a
kuma ana ci gaba da samun jama'a
waɗanda ka shigowa cikin halara,
waɗanda ga shigowa cikin halara, waɗanda wasu abubuwa Na halara ba su san da su ba.
waɗanda wasu abubuwa na halara ba su san da su ba. Amma in an kai ƙara yin tambihi,
To amma in aka ƙara yin tambihi,
su ma ko da waɗanda suke ba su sani ba ne sai su sani.
Su ma ko da waɗanda ba su sani ba to sai su sani.
To saboda haka, kamar yadda an ka riga an ka sani,
Saboda haka, Shehu ya ce kamar yadda aka riga an ka sani,
shi azumin Ramadana
shi azumin Ramadana
ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci,
ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci, kuma wajibi ne akan kowane musulmi baligi, wanda kuma yake da iko, Wanda adda lafiya.
kuma wajibi ne akan kowane musulmi baligi, wanda kuma yake da iko, wanda adda lahiya. To saboda haka, shi ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba.
Saboda haka, Ashe ba ƙaramin mahimmanci gare shi ba.
Kuma musuluncin mutum
Kuma musuluncin mutum
ba zai tabbata ba, ba zai kammala ba,
ba zai kammala ba
sai ya yi azumin nan na Ramadana.
Sai ya yi azumin nan na Ramadana.
To kuma shi azumin Ramadan
Shi kuma azumin Ramadan kuma watan na Ramadan gabaki ɗaya
ko kuma watan na Ramadana gabaki ɗaya yana kunshe da abubuwa masu ɗimbin yawa.
Yana kunshe da abubuwa masu ɗimbin yawa.
Yana kunshe da fadaloli,
Yana kunshe da falaloli,
kuma yana kunshe da asrarai
kuma shina kunshe da asrarai na zahiri da kuma na baɗini
na zahiri da kuma na baɗini da kuma na baɗinin baɗini,
da kuma na baɗinin baɗini, wanda suke
wanda suke kowa yana samun gwargwadon tashi falala,
kowa yana samun gwargwadon tashi falala, gwargwadon muƙamin shi Ga Allah.
gwargwadon muƙamin shi ga Allah. To kamar yadda Allah dai madaukakin sarki ya ce cikin Qur'ani,
Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Qur'ani,
ya ayyuhallazina amanu
ya ayyuhallazina amanu
kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum
kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum La'allakum tattaqun.
la'allakum tattaquna. Allah ya ce ya ku wanda kun kai imani,
Allah ya ce ya ku wanda kun kai imani, an wajabta muku azumi
mun wajabta muku azumi kamar yadda an ka wajabta ma wanda sun ka gabace ku
kamar yadda an ka wajabta ma waɗanda sun gabace ku Don ku samu takawa.
don ku samu takawa. Ashe azumi ba ma gare mu ɗaya ba, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
Ashe azumi ba gare mu duk al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam,
har sauran annabawan da sun ka gabata,
har sauran annabawan da sun gabata, duk Allah ya wajabta musu yin azumi.
duk Allah ya wajabta musu yin azumi. To sai dai namu ya bambanta da nasu,
Sai dai namu ya bambanta da nasu,
saboda irin abubuwan da ya kunsa na falaloli.
Saboda irin abubuwan da ya kunsa na falaloli.
Kuma Allah ya ce ayyamun ma'dudat.
Kuma Allah ya ce ayyamul ma'dudatu.
Shi azumin nan na Ramadana, to wasu kwanaki ne ƙirgaggi
Shi azumin nan na Ramadana, to wasu kwanaki ne ƙirgaggi
waɗanda suke sai cikin wannan lokacin ne
wanda suke sai cikin wannan lokacin ne aka yin wannan azumin na Ramadana.
aka yin wannan azumin na Ramadana. Ma'ana sai cikin wannan wata.
Ma'ana sai cikin wannan watan.
Kuma Allah ya ce to man shahida minkum shahara
Kuma Allah ya ce wa man shahida minkum shahara Falyasumhu.
falyasumhu. Duk wanda ya kai ga wannan lokacin na azumin Ramadana,
Duk wanda ya kai ga wannan lokacin na azumin Ramadana, ma'ana na watan Ramadana, To shi azumce shi.
ma'ana na watan Ramadana ɗin, to ya azumce shi. Amma man kana maridan
Amma wa man kana maridan
Aw ala safarin.
Aw ala safarin.
Fa iddatu min ayyamin ukhra.
Fa iddatu min ayyamin ukhra.
To wanda yake kuma mara lahiya.
Wanda yake kuma mara lafiya ne.
Ko kuma matahi.
Ko matafiyi ne.
To sai ya ranka.
To shi ranka.
Amma wasu kwanaki na daban.
Amma wasu kwanaki na daban.
Ma'ana ba na cikin azumin ba.
Ma'ana ba na cikin azumin ba.
Kuma Allah ya ce wallazina yudiqunahu.
Kuma Allah ya ce wa allazina yudiqunahu.
Fidyatun da'amu miskin.
Fidyatun ta'amul miskin.
Shi Wanda kuma bai da iko.
Wanda kuma bai da iko.
Shi kuma abin da aka fansar shi.
Shi kuma abin da aka fansar shi.
Shine ya ciyar da miskini.
Shine ya ciyar da miskini.
Wanda bai da abin da zai ci.
Wanda bai da abin da zai ci.
To amma dai.
To amma dai.
To duk dai da ƙarshe.
Duk dai da ƙarshe.
Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum.
Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum.
In kuntum ta'lamun.
In kuntum ta'lamun.
Amma dai duk da mara lahiya.
Amma da duk da mara lafiya.
Da kuma wanda yake kila matahi ne.
Da kuma kila wanda matafiyi ne.
Ko kuma wanda yake gajiyayye ne ko tsoho misali.
Ko ko Wanda yake gajiyayye ne ko tsoho misali.
To duk dai in suna iyawa.
To duk dai In dai suna iyawa.
Allah ya ce to su yi azumin nan fa shi ya zama alheri gare su.
To su yi Azumin nan fa shine ya zama alkhairi gare su.
Saboda asraran da azumin ne ya kunsa.
Saboda asraran da azumin nan ya kunsa.
To kamar yadda Shehu ka bayani.
Shehu ya ce kamar yadda Shehu ke bayani.
Shi dai watan azumin.
Shi dai watan azumin.
Shi azumin karan kanshi.
Shi azumin karan kanshi.
Yana da matakai daban-daban.
Yana da matakai daban-daban.
Kamar yadda an ka sani.
Kamar yadda an ka sani.
Shi watan gabaki ɗaya.
Shi watan gabaki ɗaya.
Azumin nashi.
Azumin nashi.
Kamar guda ne tak.
Kamar guda ne tak.
Saboda idan za a ɗauki azumi.
Saboda idan za a ɗauki azumi.
Za a yi niyyar ɗauka azumi.
Za a yi niyyar ɗauka azumi.
To kuma daga nan.
To kuma daga nan.
Idan an ga wata mutum ya yi niyya.
Idan an ga wata kuma mutum ya yi niyya.
Ba zai sake yin niyyan nan ba.
Ba zai sake yin niyyan nan ba.
Ta ishe shi.
Ta ishe shi.
Har azumin nan ya ƙare.
Har azumin nan shi ƙare.
Sai in wata uzuri ya gitta mishi wanda ya sa ya sha azumi.
Sai in wani uzuri ya gitta mishi wanda ya sa ya sha azumi.
To sannan zai rinƙa maimaita niyyan nan.
To sannan zai rinƙa maimaita niyyan nan.
Ashe kenan.
Ashe kenan.
Kamar matsayin azumi guda ne yake gabaki ɗaya.
Ashe kamar matsayin azumi guda ne yake gare mu gabaki ɗaya.
To haka kuma.
To haka kuma.
Shi azumin nan.
Shi azumin nan.
Idan an kai shi da rana.
Idan an kai shi da rana.
Da magariba za a sha ruwa.
Da magariba za a sha ruwa.
Har zuwa kuma asuba.
Har zuwa kuma asuba.
To Shehu ya ce.
To Shehu ya ce.
Abinda sirrin da a ciki.
Sirrin da a ciki.
Shi wannan shan ruwan da aka yi.
Shi wannan shan ruwan da aka yi.
Shi ma rangwame ne aka nuna.
Shi ma rangwame ne an kai muna.
Ba wai dan ba azumin ne muka yi ba.
Ba dan wai ba azumin ne muke yi ba.
A'a, azumin ne.
A azumin ne muke yi.
Shi yasa Allah ya ce.
Shi sa Allah ya ce.
Uhilla lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum.
Uhilla lakum lailatas siyami.
Rafasu ila nisaikum.
Rafasu ila nisaikum.
Kunna libasun lakum.
Kunna libasun lakum.
Wa antum libasun lahunna.
Wa antum libasun lahunna.
To Allah ya ce ya halitta muku matayenku.
Allah ya ce ya halatta muku matayenku.
Cikin daren azumi.
Cikin daren azumi.
Ashe.
Ashe.
Akwai daren da ba Allah bai halatta ma mutum iyalin shi ba.
Ashe akwai daren da Allah bai halatta ma iyalin mutum iyalin shi ba.
Kenan babu shi.
Kenan babu shi.
To wannan lokacin
To wannan lokacin Na azumi.
na azumi. Saboda ko daren.
Saboda ko daren.
Yana ɗauke da sirrin azumin.
Yana ɗauke da sirrin azumi.
Kuma shi sirrin azumi.
Kuma shi sirrin azumi.
An hana wannan kusantar iyali.
An hana wannan kusantar iyali.
To shi yasa Allah ya muna rangwame.
Shi sa Allah ya yi muna rangwame.
Mu ci.
Mu ci.
Mu sha.
Mu sha.
Kuma a kusanci iyali.
Kada a kusanci iyali.
Kuma a kusanci iyali.
Kuma a kusanci iyali.
Duk dai amma cikin azumi.
Duk dai amma cikin azumin nan.
To shi yasa.
To shi sa.
Idan an kai azumi guda.
Idan an kai azumi guda.
To kullun.
To kullun.
Za a samu falalar azumi biyu.
Za a samu falalar azumi biyu.
Da wanda an kai da rana.
Da wanda an kai da rana.
Da kuma wanda an kai da daddare.
Da kuma wanda an kai da dare.
To shi yasa.
To shi yasa.
In mutum ya sha azumi da gangan.
Idan mutum ya sha azumi da gangan.
To idan zai rankawa.
Idan zai rankawa.
Sai ya yi azumi 60 na kafara.
Sai ya yi azumi 60 na kafara.
Saboda shi zai yi guda biyu ɗin nan.
Saboda zai yi guda biyu ɗin nan.
Na safe da dare.
Na safe da na dare.
To kuma duk 30 ɗin matsayin guda suke.
Kuma duk 30 ɗin nan matsayin guda suke.
Sun zama 60 kenan.
Sun zama 60 kenan.
Sai ya ranka su gabaki ɗaya.
Sai ya ranka su gabaki ɗaya.
To wannan kun ga ba ƙaramin falala ce ba.
Wannan kuma ba kun ga ba ƙaramin falala ce ba.
Ba ƙaramin rangwame ne ba.
Kuma ba ƙaramin rangwame ne ba.
Allah ya muna.
Allah ya yi muna.
To haka kuma.
To haka kuma.
Falalolin.
Falalolin Mataki mataki ne.
mataki mataki ne. Suna da yawa sosai.
Suna da yawa sosai.
To bancin haka, shi azumin nan da zaka samu kenan, duk azumi guda yanzu,
To bancin haka, kenan duk azumi guda kenan yanzu, bancin ya zama biyu, martaba ta farko kenan, Kuma shina da martaba 60.
bancin ya zama biyu, martaba ta farko kenan, kuma yana da martaba 60. Saboda wanga sirrin da an kai bayani.
Saboda wanga sirrin da an kai bayani.
Haka kuma, yana da martaba 60 ɗin nan
haka kuma, yana da martaba 60 ɗin nan Har sau biyar.
har sau biyar. Saboda kamar yadda aka ba da kissa
Saboda kamar yadda ake ba da kissa
na wani daga cikin sahabban manzo Allah da ya sha azumi da gangan,
na wani daga cikin sahabban manzon Allah da ya sha azumi da gangan, kuma ya faɗa manzon Allah cewa ya sha azumin nan da gangan.
kuma ya faɗa manzo Allah cewa ya sha shi. Manzo Allah ya ce ya kafara.
Kuma manzon Allah ya ce shi yi kafara.
Bayan ya yi 60 na farko,
Bayan ya yi 60 na farko, Manzon Allah ya ce shi ƙara yi.
manzo Allah ya ce ya sake. Ya yi na biyu, yana yin cikin na uku, kuma ya rasu.
Ya yi na biyu, yana cikin na uku, Kuma ya rasu.
Manzo Allah kuma ya ce mata wa alaihi sawm.
Kuma manzon Allah ya ce Mata wa alaihi saumu.
Kun ga ashe
Kun ga ashe
matakin 60 din, ashe ba 60 ɗaya ba ne so guda.
60 ɗin, Ashe ba 60 ɗaya ba ne so guda.
To ashe sai an yi 60 so biyar.
Ashe sai an yi 60 so biyar.
Shi zai zama kwatankwacin azumi guda.
Shi zai zama kwatankwacin azumi guda.
Ga wanda ya sha shi da gangan.
Ga wanda ya sha shi guda.
Saboda sirrin Halarori.
gangan. Saboda sirrin halarori.
Wanda azumin yake ɗauke da su.
Wanda azumin yake ɗauke da su.
To kun ga in an ka ce 60 ɗin nan, bai shi 300 ko?
To kun ga ya ce 60 ɗin, 60 so biyar su a 300.
Yawa, to 300 shi kuma so 30.
300 So 30.
Shi ko shi zai ba da 9,000.
Shi zai ba da 9,000.
Kaga kenan azumin zai tashi kenan, falalar shi za ta kama kenan in mutum ya yi
To kaga kenan azumin zai tashi kenan, falalar shi za ta kama kenan in mutum ya yi shi
kamar ya yi azumi 9,000.
Kamar ya yi azumi 9,000.
Ga duk wanda ya azumin watan Ramadana.
Ga duk wanda ya azumin watan Ramadana.
In dai Allah ya baka wannan falalar.
In dai Allah ya baka wannan falalar.
Da an ka raba shi 9,000 ɗin nan
Idan an karɓa shi 9,000 ɗin nan
so 360,
so 360, ma'ana kwanakin shekara,
ma'ana kwanakin shekara, to zai bada nawa kenan? Zai bada 25 kenan.
Zai bada 25.
25. To shekara 25 kenan.
To shekara 25 kenan.
Shi a kwatankwacin falalar shi azumin nan.
Shi Akwatankwacin falalar shi kenan shi azumin nan.
To amma akwai wata magana da Shehu Ibrahim yayi
To Akwai wata magana Shehu Ibrahim yayi a cikin Sirrul Akbari, inda yake cewa
a cikin Sirrul Akbari, inda yake cewa wa Ramadanu khamsun khamsun
wa Ramadanu hamsun hamsun Wa baqiya hamsun.
wa baqiya khamsun. Yace shi ma sirrin azumin Ramadana
Shi ma sirrin azumin Ramadana
to biyan ne so biyar.
To biyan ne so biyar.
Sannan a raga biyar.
Sannan a raga biyar.
To kaga mi aka nuhi nan?
To kaga mi aka nufi kenan?
Kaga in an ka ce shin ranaku aka nuhi?
Shin in aka ce ranaku aka nuhi?
Ko satuttuka.
Ko satuttuka.
Ko watanni.
Ko watanni.
Ko kuma shekaru.
Ko kuma shekaru.
To kun ga bisa ga wanga lissafin da mun ka yi,
Kun ga bisa ga wanga lissafin da mun ka yi,
zai ɗauki, in an ɗauke shi matsayin shekaru,
in an ɗauke shi matsayin shekaru, kaga kenan Shehu na nuhin sirrin azumin watan Ramadana
kaga kenan Shehu na nuhin sirrin watan azumin Ramadana shi ne shekara 5 so biyar.
Shi na shekara 5 so biyar.
Shi ne shekara 25.
Shi ne shekara 25.
Sannan a rage shekara 5.
Sannan a rage shekara 5.
Shi ne in an ka haɗa ga biyar 30 kenan ko?
Kaga in an ka haɗa biyar ga biyar 30 kenan.
Kaga kenan ashe falala azumin nan za ta kama shekara 30.
Kaga kenan ashe falalar azumin nan Za ta kama shekara 30.
To duk wanda ya yi azumin nan
Da duk wanda ya azumin nan
zai samu falala azumin shekara 30.
Zai samu falalar azumi 30.
Azumin shekara 30.
Azumin shekara 30.
To kuma duk wannan ba a shiga cikin halar kudusiya ba.
To kuma duk wannan Ba a shiga cikin halalar kudusiya ba.
Saboda in ka shiga cikin halar kudusiya,
Saboda in an ka shiga cikin halalar kudusiya,
to ba a lissahi.
To ba a lissahi.
Kuma babu iyaka.
Kuma babu iyaka.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ya ce man afdara yawman
man afdara yawman fi shahr ramadana,
fi shahr ramadana, ya ce duk wanda ya sha azumi da gangan,
ya ce duk wanda ya sha azumi cikin watan Ramadana da gangan,
ya ce ma qadahu daharu,
ma qada, ya ce ma qadahu daharu wa in sama.
wa in samahu, Yace manzo Allah ya ce duk wanda ya sha azumin watan Ramadana guda da gangan,
Manzo Allah ya ce duk wanda ya sha watan azumin Ramadana da gangan so guda,
so guda, ya ce duk Daharu ma'ana duk zamani gabaki ɗaya
Ya ce ma'ana duk da har duk zamani ga baki ɗaya
ba zai iya ranka mai
ba zai iya ramka mai ba wannan azumin na Ramadana ba wanda ya sha.
wannan azumin na Ramadana wanda ya sha. Manzo Allah ya ce ko da ku duk ya azumce shi,
Manzo Allah ce ko da duk ya azumci tsawon zamanin nan,
to ba zai iya biya mishi ba.
ba zai iya biya mishi ba.
To kun ga na an wuce maganar lissafi
To kaga nan an wuce maganar lissafi ko adadi.
ko kuma adadi. To wannan dai duk kaɗan daga cikin falalar shi azumin nan ne.
To Shehu ya ce wannan duk daga kaɗan ne daga cikin falalar shi.
Shi azumin ta zahiri.
Shi azumin Ta zahiri.
To haka kuma idan aka koma wajen su kwanakin na azumi,
To haka kuma idan an ka koma wajen su kwanakin na azumin,
an san akwai kwanaki goma goma.
An sa akwai kwanaki goma goma.
Na farko, da na tsakiya, da na ƙarshe.
Na farko, da na tsakiya, Da na ƙarshe.
To ga cikin yadda tajallin su zai kasance
Yadda tajallin su zai kasance a cikin wannan halarar, su wa'annan na farko,
a cikin wannan halara, su wa'annan na farko, su a ɗauke da sirrin tajalli na zati.
Su ne a ɗauke da Sirrin tajalli na zati.
Sirrin tajalli na zati. Su kuma na goma na tsakiya, suna ɗauke da sirrin tajalli na ƙudusiyya.
Su kuma goma na tsakiya, Su kuma suna ɗauke da tajalli na ƙudusiyya.
Su kuma na ƙarshe, su a ɗauke da sirrin tajalli na zati na zarra.
Su kuma na ƙarshe, Su kuma su a ɗauke da ƙunshin tajalli na zarra.
To haka kuma cikin azumin nan na watan Ramadana,
To haka kuma cikin azumin nan na Ramadana,
su ma da ran shi,
su ma da ran shi, da rai gabaki ɗaya, Suna da nasu martabobi.
a darrai gabaki ɗaya, suna da nasu martabobi. To kuma ana samun mahi yawan martabobin su
Kuma ana samun mahi yawan martabobinsu a cikin watan azumin Ramadana.
a cikin azumin Ramadana, a cikin watan azumi. Kamar yadda kowane dare yake da tashi falala
Kamar yadda kowane dare yake da tashi falala akan rana,
akan rana, to yana ɗauke da sirrin halara ta ɗaya kenan.
To yana ɗauke da sirrin halara ta ɗaya kenan.
Su kuma daren Juma'a, su a ɗauke da sirrin halara ta biyu.
Su kuma da ran Juma'a, Su a ɗauke da sirrin halara ta biyu.
Su kuma darrai na azumi, su a ɗauke da sirrin halara ta uku.
Su kuma da rai na azumi, Suna ɗauke da sirrin halara ta uku.
Su kuma darrai na Lailatul Qadri,
Su kuma da rai na Lailatul Qadari,
ko kuma a ce daren Lailatul Qadri,
ko a ce daren Lailatul Qadari,
shi ya ɗauke da sirrin halara ta biyar.
Shi a ɗauke da sirrin halara ta biyar.
To haka kuma akwai dare na Lailatul Mubarak, to ta huɗu.
Ta huɗu.
Yawwa. Shi kuma daren Lailatul Mubaraka,
Shi kuma daren Lailatul Mubaraka,
shi ya ɗauke da sirrin halara ta biyar.
Shi a ɗauke da sirrin halara ta biyar.
Kuma da daren azumi, da daren Lailatul Qadri, da kuma daren Lailatul Mubaraka,
Da daren azumi, da daren Lailatul Qadari, da kuma daren Lailatul Mubaraka, har da ma shi ma daren Juma'a, da duk na sauran ranaku gabaki ɗaya.
har da ma daren Juma'a, da duk na sauran ranakun gabaki ɗaya, duk ana samun su
Shi wacce duk ana samun su
a cikin watan azumin nan na Ramadana.
a cikin watan azumin nan na Ramadana.
Amma idan ba cikin shi ba ne,
Amma idan ba cikin shi ba ne,
sai dai a samu wa'ancan guda biyu.
Sai dai a samu waɗancan guda biyu.
To saboda haka, shi ma wannan ba ƙaramin alheri ba ne,
To saboda haka, shi ma ba ƙaramin alkhairi ba ne wannan, wanda yake kuma musamman
wanda yake kuma musamman shi wannan daren na Lailatul Mubaraka
wannan daren na Lailatul Mubaraka
ya dare ne na halara ta biyar.
Dare ne na halara ta biyar.
Saboda haka, ya ƙunshi falaloli manya
Saboda haka, ya ƙunshi falaloli manya A cikin shi.
a cikin shi. To kuma duk muna roƙon Allah
Kuma Shehu duk yana roƙon Allah
dukkanin alherai
dukkanin alkhairai da fatahi
da fatahi da albarkoki
da albarkoki
wa'anda Allah ya sanya a cikin wannan watan.
Waɗanda Allah ya sanya a cikin wannan watan.
Muna roƙon Allah gabaki ɗaya,
Shehu na roƙon Allah gabaki ɗaya, Allah ya ba mu su dukkaninsu, wanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, da na zahiri da na baɗini Da na baɗin baɗini.
Allah ya ba mu su dukkaninsu, wa'anda mun kama sani da wa'anda ba mu sani ba, da na zahiri da na baɗini da na baɗinul baɗini. Kuma yadda an ka sani,
Shehu ya ce kamar yadda an ka sani, dukkanin shika-shikan musulunci,
dukkanin shika-shikan musulunci, kowane daga cikinsu aiki ne.
kowane daga cikinsu Aiki ne.
Kalmar shahada aiki ne.
Kalmar shahada Aiki ne.
Hakanan sallah aiki ne.
Haka nan sallah Aiki ne.
Hakanan zakka shi ma aiki ne.
Haka nan zakka Shi ma aiki ne.
Hakanan hajji.
Haka nan hajji.
To amma shi azumi
To amma shi azumi Rishin aiki ne.
rashin aiki ne. Shi barin yin ayyukan shi a tashi ibada.
Shi barin yin ayyukan Shi attashi ibada.
Saboda an ce a bacci,
Saboda an ce a barci, a bar sha, Kuma a bar kusanta iyali.
a bar sha, kuma a bar kusantar iyali. Kaga ba kai wani aiki ba.
Kaga ba kai wani aiki ba.
Rashin yin aiki dai ne an kai.
Rishin yin aiki ne An kai.
An kai. To ga amawa ga baki ɗaya,
Ga amawa ga baki ɗaya,
Shi abbakin muƙamin su.
Shi abbakin muƙamin su.
Shine su bacci, su bar sha da sauran waɗannan abubuwan da aka hana.
Shine su bar ci, su bar sha da sauran waɗannan abubuwan da an ka hana.
To amma ga hasawa
Amma ga hasawa shine su bar duk wani aiki na saɓo
shine su bar duk wani aiki na saɓo da duk wani aiki wanda bai kamata ba,
da duk wani aiki wanda bai kamata ba, Su nisance shi.
su nisance shi. To su hasawa shi an nasu muƙami.
Su hasawa Shi an nasu muƙami.
Amma ga hasatul hasati
Amma ga hasatul hasatu
shine su bar ganin duk wani abu
shine su bar ganin duk wani abu Wanda ba Allah ba.
wanda ba Allah ba. Shi an nasu azumi na haƙiƙa.
Shi an nasu azumi Na haƙiƙa.
To saboda haka ga duk kowane ɗan halara
To saboda haka da dukkan wani ɗan halara musamman
musamman abin da aka so ya shagaltu da shi
wani abin da ake son ya shagaltu da shi ko shi himmantu da shi
ko kuma ya himmantu da shi musamman a cikin wannan wata na azumi
musamman a cikin wanga watan na azumi
shine ya tabbata ya bar ganin komi in ba halaran nan ba.
shine shi tabbata ya bar ganin komi In ba halaran nan ba.
Ya yi ƙoƙari yadda ya san ga zahiri zai kallafa ma kanshi rashin ci da sha, haka nan ya kallafa ma zuciyar shi
Ya yi ƙoƙari yadda ya san ga zahiri zai kallafa ma kanshi rashin ci da sha, haka nan ya kallafa ma zuciyar shi
rashin ganin wani halara,
rashin ganin wani halara, ya kasance halaran nan ko da yaushe bai ganin komi a cikin zuciyar shi In ba ita ba.
ya kasance halaran nan ko da yaushe bai ganin komi a cikin zuciyar shi in ba ita ba. To in ba haka ne ya samu ba,
In ba haka nan ya samu ba, to lalle Bai yi azumi na haƙiƙa ba.
to lallai bai yi azumi na haƙiƙa ba. To saboda haka sai kowa ya ƙoƙari
To saboda haka Shehu ce sai kowa shi yi ƙoƙari ya samu wannan falalat,
ya samu wannan falalat, saboda babu falalar da ta kai haka nan
saboda babu falalar ta kai haka nan Gare mu gabaki ɗaya.
gare mu gabaki ɗaya. Shi zai samu komi da komi.
Shi zai sa mu samu komi da komi.
To haka kuma ina son in ƙara tambihi ga dukkanin 'yan halara duk inda suke, ba nan ɗaya ba,
To haka kuma Shehu na ƙara tambihi ga dukkanin ƴan halara duk inda suke, ba nan ɗaya ba,
musamman in an ka zo wajen dibin wata
musamman in an ka zo wurin dibin wata Ko wajen ganin wata.
ko kuma wajen ganin wata. To saboda jama'a suna ƙara yawa cikin halara,
Saboda jama'a suna ƙara yawa cikin halara, kuma mutane suna ƙara shigowa cikinta.
kuma mutane suna ƙara shigowa cikin ta, To kuma mun san akwai masu ra'ayoyi daban-daban,
Shehu ya ce kuma mun san akwai masu ra'ayoyi daban-daban,
wasu kuma sun yi karatu wurare daban-daban
waɗa kuma sun yi karatu wurare daban-daban Da malamai daban-daban.
ga malamai daban-daban. To a sani abinda a aƙida Shehu
To a sani abinda a aƙidar Shehu kuma abinda a ra'ayin Shehu shine
kuma abinda a ra'ayin Shehu shine Shehu bai yarda da cewa
Shehu bai yarda da cewa in an ga wata mutum ya ce ba zai ɗauki azumi ba Sai ya gani da kanshi.
in an ga wata mutum ya ce ba zai ɗauki azumi ba sai ya gani da kanshi. Wannan ba aƙidar Shehu ce ba.
Wannan ba aƙidar Shehu ce ba.
Kuma wajibi ne ga dukkanin ɗan halara wanda ya ce ya san Shehu kuma ya yarda da shi a matsayin jagoran shi
Kuma wajibi ne ga dukkanin ɗan halara wanda ya ce ya san Shehu kuma ya yarda da Shehu kuma a matsayin jagoran shi har zuwa ga Allah, to dole ko Ya bi hanyar nan ta Shehu.
har zuwa ga Allah, to dole ko ya bi hanyar shi. To saboda haka duk wanda ko da akwai mai irin wannan aƙida,
To saboda haka ko da akwai mai irin wannan aƙida, Shehu na ba shi shawara ya canza ta, ya gyara ta,
to muna ba shi shawara ya canza ta, ya gyara ta, ya koma bisa ga tsarin da Shehu ya aza mu,
ya koma bisa ga tsarin da Shehu ya aza mu,
shine na in an kai ce an ga wata,
shine na in an ka ce an ga wata,
waɗanda Allah ya azama wannan nauyi
waɗanda Allah ya azama wannan nauyin in sun ka saukar da shi, sun ka ce an gane shi, To Shehu shine musu biyayya.
in sun ka saukar da shi, sun ka ce an gane shi, to Shehu yana musu biyayya. Kuma muridan Shehu duk suna ɗauka azumi a wannan lokacin.
Kuma muridan Shehu duk suna ɗauka azumi A wannan lokacin.
Kuma haka Allah ya ce a cikin Qur'ani.
Kuma haka Allah ya ce a cikin Qur'ani.
Allah ya ce Faman shahida minkum ash-shahra
Allah ya ce fa man shahida minkum shahara Fala yasumhu.
falyasumhu. Duk wanda ya shaidi watan azumin nan,
Duk wanda ya shaidi watan azumi,
ma'ana duk wanda Allah ya kai shi wannan lokaci
ma'ana duk wanda Allah ya kai shi wannan lokacin
da watan azumi ya kama,
wata azumi ya kama, To ya azumce shi.
to ya azumce shi. Allah bai ce duk wanda ya ga jaririn watan azumi ba,
Allah bai ce duk wanda ya ga jaririn watan azumi ba,
don bai ce faman shahida minkum al-hilala ba.
Don bai ce wa man shahida minkum hilala ba.
Don inda shi ne sai Allah ya ce haka nan.
Dan inda shi ne sai Allah ya ce haka nan.
To saboda haka sai mu kula sosai,
Saboda haka Shehu ya ce sai mu kula sosai, don duk wanda ke ɗan halara
don duk wanda yake dan halara bai da dalili Ko misƙala zarratin.
Bai da dalili. Ko misƙala zarrati.
Da zai ƙi yi ma Shehu biyayya.
Da zai ƙi ma Shehu biyayya.
In dai ya san abin da ya kai.
In dai ya san abun da shi kai.
Kuma in ya san muƙamin da yake akan shi.
kuma In ya san muƙamin da yake akan shi.
A cikin wannan halar ta Shehu.
A cikin wannan halarar ta Shehu.
Saboda akwai haɗari sosai.
Saboda akwai haɗari sosai.
Ga dukkanin wanda ya sha azumi da gangan.
Ga duk wanda kan wanda ya sha azumi da gangan.
Gashi nan kuma mun yi bayani akan shi.
Kuma gashi nan Shehu ya yi mana bayani akan shi.
To saboda haka Allah ya kiyaye mu.
Saboda haka Allah ya kiyaye mu.
Kuma Allah ya ba mu ikon yin azumin lahiya.
Kuma Allah ya ba mu iko Yin azumin nan lafiya.
Kuma mu gama shi lahiya.
Kuma mu gama shi lafiya.
To haka kuma ga waɗanda muke tare da sunan zawiya.
Shehu ya ce kuma haka kamar da muke nan tare da sunan zawiya.
To ko da yake na manta guda ko shine kamar yadda kuma an ka saba.
Shehu ya ce kamar yadda an ka saba.
Daga lokacin da an ka ce an ga wata.
Daga lokacin da an ka ce an ga wata.
To wannan daren.
To wannan daren.
Da an ka ce an ga wata.
Da an ka ce an ga wata.
To sannan za a fara sallar tarawihi.
To sannan za a fara sallar tarawihi.
Ba sai an yi azumi ba.
Ba sai an yi azumin ba.
Saboda wannan daren.
Saboda wannan daren.
Shi a dare na farko.
Shine dare na farko.
Cikin watan Ramadana.
A cikin watan Ramadana.
Saboda haka za a fara sallar tarawihi daga gare shi.
Saboda haka za a fara
Za a fara sallar tarawihi daga gare shi.
Za a fara sallar tarawihi daga gare shi wannan daren.
To in kuma an ka je daren ƙarshe na dibin wata.
To kuma in an ka je daren ƙarshe na dibin wata.
Shi kuma za a jira.
Shi kuma za a ɗan jira.
In an ga wata.
In an ga wata.
To ba za a yi sallar tarawihi Saboda wannan daren ba na azumi ne.
To ba za a yi sallar tarawihi ba. Saboda wannan daren ba na azumi na ba.
Sai in ba a gane shi ba.
Sai in ba a gan shi ba.
Sannan sai a yi.
Sannan sai a yi sallar tarawihi.
To daga ƙarshe.
Shehu wace daga ƙarshe.
Waɗanda muke tare na zawiya.
Waɗanda muke nan tare da sunan zawiya.
Musamman waɗanda suka yin sallar tarawihi a nan.
Musamman waɗanda suke yin sallar tarawihi a nan.
To kuma yadda mun kai bara.
Shehu wace kamar yadda mun kai bara.
Bayan an gama sallar tarawihi kullum.
Bayan an gama sallar tarawihi kullum.
Muna sauka Qur'ani.
Muna sauka Alƙur'ani.
Sannan a wace.
Sannan a gashi.
To kuma saukan nan.
Kuma sannan saukan nan.
Muna yin ta ne.
Muna yin ta ne.
Kuma mu ba da ita hadiya.
Muna ba da ita hadiya.
Zuwa ga Shehu.
Zuwa ga Shehu.
To insha Allah ko bana.
To insha Allah ko bana.
Za mu ci gaba da yin haka
Za mu ci gaba da yin haka nan.
Insha Allah.
Insha Allah.
To Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Allah ya ba mu dukkanin fallar da a cikin.
Allah ya ba mu dukkanin fallar da a ciki.
Lalle to kuma ga wata manta babba game da lokacin wazifa.
Shehu Akwai kuma lokacin wazifa.
Kamar yadda an ka saba da duk shekara.
Kamar yadda an ka saba duk shekara.
To in lokacin in an kama azumi.
In an kama azumi.
Shi ma lokacin wazifa ana canzawa.
Shi ma lokacin wazifa ana canzawa.
Daga kahin ayi daga bayan magariba.
Daga bayan magariba.
Muna mai da shi ƙarfe 5:15.
Muna mai da shi ƙarfe 5:15.
To muna fara ƙarfe 5:15.
Ana fara ƙarfe 5:15.
Sannan insha Allah zuwa sadda an ka kammala.
Zuwa sadda an kammala insha Allah.
To ranar Juma'a kuma.
Ranar Juma'a kuma.
Ana farawa 6 saura.
Ana farawa 6 saura.
To zuwa in an kai wazifa.
Zuwa in an kai wazifa.
Sannan a yi zikiri.
Sannan a yi zikiri.
Sannan a yi sallar magariba.
Sannan a yi sallar magariba.
Insha Allah.
Insha Allah.
To Allah ya taimaka.
To Allah ya taimaka.
Allah ya ba mu lahiya.
Allah ya ba mu lafiya.
Ta yin wannan ibadat.
Mu ta yin wannan ibadar.
Kuma Allah ya ba mu duk alherin da a ciki.
Kuma Allah shi ba mu dukkanin alkhairin da a ciki.
Allah ya tabbatar da alheri.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Sai mu cika da Fatiha sai
Cika Fatiha, Salatul Fatiha da Qudusiyya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة وسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri.